Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, mu ci gaba da darasi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan malami Az-Zabidi ya tsakuro su daga cikin littafin Sahih Bukhari. Wannan littafi, kamar da kuka sani, hadisan da suke cikinsa duka ingantattu ne, domin hadisai ne na Sahih Bukhari. Wato ya taƙaita littafin Sahih Bukhari ne, ya shafe wasu ya bar wasu. Saboda haka baka da matsala dangane da hadisan da suke ciki, shin sun inganta ko ba su inganta ba. Malamai na musulunci wanda aka rubuta wani sama da shekara 1000 da rubuta shi. Allah ya yi alkawarin tsare wannan addini saboda shi ne addinin ƙarshe, babu wani addini da za a kuma samu ko wani annabi da za a kuma aikowa sabo wanda zai zo jaddada wa mutane musulunci. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, yau 1 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan 6, miladiya ta 2021. A wannan majalisi na da muke karatu a cikin littafin nan mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 187 bayan dogon hutu da muka yi. Allah subhanahu wata'ala ya sake ba mu dama domin mu dawo mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, mu ci gaba da darasi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan malami Az-Zabidi ya tsakuro su daga cikin littafin Sahih Bukhari. Wannan littafi, kamar da kuka sani, hadisan da suke cikinsa duka ingantattu ne, domin hadisai ne na Sahih Bukhari. Wato ya taƙaita littafin Sahih Bukhari ne, ya shafe wasu ya bar wasu. Saboda haka baka da matsala dangane da hadisan da suke ciki, shin sun inganta ko ba su inganta ba. Kuma yana tafiya da tabwibat, wato babi babi da Bukhari ya sanya a cikin littafin. Mukan yi sharhin hadisan da suka zo a cikin wani littafi bakin gwargwado daga abin da muka fahimta daga maganganun magabata waɗanda suka yi ma wannan littafi hidima, suka yi wa addini hidima. Domin duk abin da za ka faɗa dangane da addinin musulunci, in dai gaskiya ce, an riga an faɗe ta. Mutum kuma wani abu ne zai ƙirƙiro daban, to wannan kuma kaga ya san daga inda magana take kuma ya san ina ta nufa. Amma dai in dai gaskiya ce, to an riga an yi bayaninta, sai dai mutum ya zo ya ƙara fito da ita, watakila ko ya ƙara saka ta a cikin wani salo da masu sauraro za su fahimta, amma dai tana nan a rubuce. Saboda haka abinda muke karantarwa abubuwa ne da muka karance shi a cikin littattafan malamai na musulunci wanda aka rubuta wani sama da shekara 1000 da rubuta shi. Allah ya yi alkawarin tsare wannan addini saboda shi ne addinin ƙarshe, babu wani addini da za a kuma samu ko wani annabi da za a kuma aikowa sabo wanda zai zo jaddada wa mutane musulunci. Saboda haka Allah ya tsare wannan addini domin shi ne addinin da Allah zai kafa wa mutane hujja da shi. Cewa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min.
Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk zai nemi wani addini ba musulunci ba, to ba za a karɓa daga gare shi ba. To kaga idan har ya zanto babu wani addinin da Allah zai karɓa sai musulunci, to wannan yana nufin Allah subhanahu wataala zai tsare wannan musuluncin, ya kiyaye shi ta yadda zai zama hujja akan kowane ɗan adam da musuluncin ya je gare shi. Ba wanda zai wa Allah hujja da cewa ai musuluncin ya riga ya gurɓace, ya lalace, ba a samu wanda suka yi bayanin sa na gaskiya ba, saboda haka mu muna da uzuri. Babu wanda zai yi wannan. Hadisin Uthman ibn Affan ya ce an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu عند قول الناس فيه حين بنى مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم قال إنكم أكثرتم شنو؟ قال إنكم أكثرتم، وإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة. An karɓo daga Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara masa yarda, inda qaulin nasi fihi, lokacin da mutane suke ta maganganu a kansa, hina bana masjidan Rasul sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya niyyar gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai Sayyidina Uthman ya ce: innakum akthartum, lalle ku kun yawaita maganganu, wato cece ku ce. Wa inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, ni kuwa na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah, wanda duk ya gina masallaci yana neman fuskar Allah da shi, wato yana neman yardar Allah, bana Allahu lahu mithlahu fil janna, Allah zai gina masa kwatankwacinsa a aljanna. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a cikin Kitabus Salah, babu man bana masjidan, babin da yake magana akan ladan wanda ya gina masallaci. Hakanan Imam Muslim ya ruwaito shi a cikin Kitabul Masajid wa Mawadi'us Salah. Hakanan At-Tirmidhi shi ma ya fitar da shi a cikin Abwabus Salah, babu ma jaa fi fadli bunyanil masjid, babin da yake magana akan falalar wanda ya gina masallaci. Wa Ibn Majah, hakanan Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi fi fadlil masajidi wal jama'at, babu man bana lillahi masjidan. Hakanan Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi a cikin littafinsa Al-Musnad. Hakanan Ad-Darimi ya fitar da shi a cikin littafinsa As-Sunan a Kitabus Salah. A wani hadisi Imam al-Bukhari ya kawo shi ta wani isnadi wanda yake da latifa, wato yana da wani abu na gamdakatar da aka samu a cikin isnadin. Isnadin hadisin a wajen Imam al-Bukhari yana cewa: haddathana Yahya ibn Sulaiman qala haddathani Ibn Wahab qala akhbarani Amr أن بكير حدثه أن عاصم بن عمر بن قتادة حدثه أنه سمع عبيد الله الخولاني أنه سمع عثمان بن عفان فذكره. Haka isnadin sai yake. To wannan isnadi za mu ga mutum uku na farko dukkaninsu mutanen Masar ne, mutum uku na ƙarshe dukkaninsu mutanen Madina ne, mutum ɗaya na tsakiyarsu shi kuma mutumin Madina ne amma ya zauna a Masar. Saboda haka rabinsa Misriyun, rabinsa madaniyun, sannan wa wasatuhu mutum ne wanda ya zauna ana, ya zauna ana. Yahya ibn Sulaiman al-Ju'fi mutumin Masar ne, haka nan Abdullahi ibn Wahab cikin almajiran Imam Malik amma mutumin Masar ne, haka nan Amr ibn al-Harith shi ma mutumin Masar ne, Amr ibn al-Harith ibn Yaqub, haka nan Bukair ibn Abdullahi ibn al-Ashaj. Bukair ibn Abdullahi ibn al-Ashaj mutumin Madina ne amma ya zauna a Masar. Saboda haka sauran kuma Asim ibn Umar da Ubaidillah al-Khawlani, sai kuma sahabin hadisin Uthman ibn Affan, waɗanda dukkansu madaniyun ne. Shi Bukair ibn Abdullah ibn al-Ashaj mutumin Madina ne amma ya zauna a Masar. Sannan za mu ga a cikin isnadin har ila yau akwai tabi'ai uku, kowanne yana ji daga ɗan uwansa, tabi'i daga tabi'i daga tabi'i.
To tabi'i ya rawaito hadisi daga ɗan uwansa tabi'i, shi ma daga ɗan uwansa tabi'i, daga sahabi. Saboda haka za mu ga akwai shi Bukair ibn Abdullah ibn al-Ashaj tabi'i ne. Hakanan Asim ibn Umar ibn Qatada shi ma tabi'i ne. Sannan Ubaidullah al-Khawlani shi ma tabi'i ne. Saboda haka tabi'i daga tabi'i daga tabi'i daga sahabi. Wannan shine yasa malamai suke tawakkufi akan hadisi mursal. In hadisi mursal yazo, mursal shine hadisin da tabi'i zai ce annabi ya ce ko annabi ya yi. Tabi'i ne amma ya ce annabi ya ce, kaga kenan akwai wani a tsakaninsu da annabi sallallahu alaihi wasallam, shi bai zamani da shi ba, bai gan shi ba. To wani sai ce ai tabi'i daga sahabi yake ruwaya, saboda haka sahabi ne anan ba a ambata ba, sahabbai kuma dukkan su adalai ne, don haka ba matsala. To shine malamai suke cewa a'a, ba duka, ba kowane lokaci bane tabi'i yake ruwaya daga sahabi, yana ruwaya daga ɗan uwansa tabi'i. An samu irin wannan gasu nan da yawa. Saboda haka tana yiwa wanda bai faɗa ɗin ba tsakaninsa da annabi sallallahu alaihi wasallam ba sahabi bane, wani tabi'i ne ɗan uwansa. To kaga in tabi'i ne yana buƙatar a san wane ne shi kuma ya matsayinsa yake kafin a karɓi hadisi. Shi yasa suke tawakkufi akan hadisi mursal, ba sa karɓansa sai an faɗi daga gurin wa aka ji. Yake cewa an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu inda qaulin nasi fihi, lokacin da mutane suke magana a kansa. Wace magana mutane suke yi akan Sayyidina Uthman a lokacin? Imam Muslim ya rawaito da bayanin abin da mutane suke faɗa a lokacin. Ya fitar da shi ta hanyar sahabin nan Mahmud ibn Labid al-Ansari. Mahmud ibn Labid al-Ansari yana daga cikin ƙananan sahabbai, yana daga cikin sahabbai ƙanana ba masu shekaru ba. Yake cewa yayin da Sayyidina Uthman ya so ya sake gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin khalifancinsa, karihan nasu zalika, sai mutane suka nuna ba sa son haka. Wa ahabbu an yad'uhu ala hay'atihi, suka so ya bar shi yadda yake, kai ya canza masa kama, wato ya bar shi yadda yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Al-Baghawi a cikin littafinsa Sharh Sunna ya faɗi cewa to wannan abin da sahabbai ko kuma wannan abin da wasu mutane a lokacin suka nuna ba su gamsu da ya canza kamannin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina shi da wasu ruwar watsu waɗanda suke da zane ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin an gina shi da alliban, wato tubali na taɓo. To sai na Usman da ya zo canza shi sai ya zo da duwar watsu waɗanda suke masu zane a jikinsu zai gina da shi. To sai suke ganin kamar in aka yi haka an yi wa masallaci ado, wato wasu daga cikin mutane sai suke ganin haka, sai suke ganin gare ya bashi yadda yake lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, illa iyaka in akwai wani abu da za a ƙara kyautata ginin ko a ƙara masa ƙarfi, amma dai kai ya canza shi. Wannan shine abin da mutane suke ta magana a kansa a lokacin. To kaga ashe faɗarsu da ya ce hina bana, lafazin yana nuna kamar lokacin ya gina, amma anan ana nufin hina arada an yabni, lokacin da ya so zai gina, tunda mutane sun nuna ba su amince ba lokacin da ya yunkurin zai fara wannan aikin, suka nuna ba haka suke so ba. Sayyidina Usman ba shi zai gina wannan masallaci ba, dama masallaci ne wanda ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gina shi, kuma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ƙara faɗaɗa shi, dan Sayyidina Umar shi Sayyidina Usman shi ya sayi filayen da suke kusa da shi aka ƙara faɗaɗa masallacin. Haka nan Sayyidina Umar shi ma da ya zo ya ɗan ƙara gyara shi a yadda yake, aka yi masa rufi ta yadda ruwa ba zai iya, in ana ruwa ko ana iska mutane za su iya sallah a ciki, wanda da kafin nan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai an dai sanya itatuwan dabino ne a sama, wanda ana ruwa jikewa yake jagab, mutane haka suke sallah, ba kuma in ana rana ba zai hana su yin rana ba. To Sayyidina Umar da ya zo shi ya masa rufin da yake kare mutane daga ruwa da kuma da rana. To lokacin da Sayyidina Usman ya zo, kaga abin da zai yi shine zai sake fasalinsa, ya sake faɗaɗa shi, ya sake canza masa irin yanayin ginin da aka yi masa na farko. So haka kaga ba shi da ya gina ba, Amma lafazin kaga cewa yake bana yabni, kamar wato shi ne ya gina. Saboda haka shi abin da ya yi shi ne ya faɗaɗa shi, sannan kuma ya masa ado ta yadda ya fi da jan hankali. Tunda da kawai tubali ne haka na taɓo, ya zo canza shi ya gina shi da duwar watsu, duwar watsun waɗanda suke da zane a jiki. Saboda haka kaga wannan yana nuna cenan mutum ko sabunta masallaci ya yi daga yadda yake, wato a yadda yake, sai kuma ya zo sake gina shi, ya sake masa kama, ko ya ƙara masa faɗi, ko ya ƙara masa tsawo, to kaga wannan za a iya ce masa shi ma ya gina masallaci, shi ma za a iya ce masa ya gina masallaci, abinda Sayyidina Usman ya yi. Ko kuma a nan kaga a nan abin nan ya kawo hadisin da ya ce man bana lillahi masjidan, tare da cewa masallacin dama akwai shi, amma kuma aikin da zai yi zai ƙara masa faɗi. Akwai wasu gurare da za su shigo cikin masallaci wanda ba sa ciki. Shi yasa Ibnu Hajar yake cewa ko kuma a nan da ya ce masjidan yana nufin ba'dul masjid, yana nufin wani sashi na masallaci. Wato ya gina, an gina masallacin, amma kuma yanzu ya zo ya gina wani sashi tunda ya ƙaro wani abu a cikinsa wanda da babu shi. Kaga kenan in ka gina wani sashi na masallaci kamar ka gina masallaci ne. Sai ya ce watakila ana nufin man bana lillahi masjidan anan da ya ce yana nufin ba'd masjid, wani sashi na masallaci ya shiga ciki. Ya ce watakila anan min babu itlaqil al-kull ne ala al-ba'd, a kawo abu a dunkule abin nan gaba ɗaya, amma ana nufin wani sashi abin nan daga ciki. Wani yana daga cikin majazul balaga, ce ya ja'aluna asabi'ahum fi adhanihim. Mutanen Annabi Nuhu, lokacin da Annabi Nuhu yake wa'azi, suna sanya ɗan yatsunsu a cikin kunnuwansu. An san cewa ɗan yatsa ba yadda za a iya shige cikin kunne, sai dai wani ɓangare na ɗan yatsa, wato wani abin nan kan ɗan yatsansu shine zai shiga cikin kunne, amma ba duka ɗan yatsa ake shigar da shi gaba ɗaya cikin kunne ba. Amma Alƙur'ani sai ce ya ja'aluna asabi'ahum, ce ‘yan yatsunsu. Idan ka ɗauki zahirin lafazin kenan suna tura da yatsansu har can ƙarshen abin nan ɗan yatsan. To wannan shine malamai suke cewa itlaqul kull wa iradatul ba'd ko wa iradatul juz'i, ambaci wani abu gaba ɗaya amma ana nufin wani ɓangare daga ciki. Albadruddin al-Aini, abokin wannan mai wannan taujihin shine Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari. Badruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari abokin rikicin Ibnu Hajar ne. Shi Ibnu Hajar Shafi'i, shi kuma wannan ba Hanafi. Kuma an sani cewa a tarihi ba zaman lafiya tsakanin al-Ahnaf wato da Shafi'iyya, kamar dan sunna da dan biɗa. To za ga akwai musanyan kalamai koyaushe. To saboda haka suke, kuma ga su Allah ya jarrabe su a guri ɗaya suke, kuma Allah ya jarrabe su kowa yana ji shi malamin hadisi ne. Saboda haka kowa yana ji da kansa, mutanensa suna ji da shi. To Ibnu Hajar lokacin da yake rubuta Fathul Bari, wani yanki na cikin abin da yake rubutawa yana zuwa ana ɗauka shi wanda yake wa cifta yana rubutawa, wani Ibrahim al-Akhdar, yana ɗauka ya kai wa al'aini. Shi kuma aini sai ya ɗauki abubuwan da ya ga duk sun yi masa sai ya kufe. Sauran kuma abin da ya ga ya saba da ra'ayinsa to sai ya dirawa Ibnu Hajar a kansa, duk da baya faɗar sunansa sai da ya ce qala ba'dhum, wasu sun ce, yana nufin Ibnu Hajar. To da Ibnu Hajar ya ce tana yi wa a nan wani ɓangare na masallaci ne ake nufi, duk da an faɗi masallaci cikakke. Sai Badruddin al-Aini ya kawo maganganun, ya ce magana bi abin nan yayi, amma wannan maganar da yayi ba haka take ba, domin abin da ya zo a baya a can babin da wataƙila mun karanta shi a baya, babu bunyanul masjid, abin da ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar shine Sayyidina Usman ya canza masallacin ne gaba ɗaya, ya yi ƙare-ƙare masu yawa a cikinsa, ya gina shi da dutse wanda yake mai zane, ya kuma yi masa yaɓe wanda da ba shi da yaɓe, ya masa yaɓe. Sannan kuma hatta amudansa wato ginshiƙansa ya yi su na duwar watsu wanda da na itacen dabino ne. Haka nan rufinsa shi ma ya canza shi, ya yi shi na abin nan asaj, wato bishiyar saj, wata doguwar bishiya ce wadda ake katakon nan ja da ita, wannan jajayen abin nan plywood ɗin irin waɗannan, ita ce bishiyar saj. To da irin su dai yayi abin nan wanda da kuma itacen dabino ne aka gigita akai. Saboda haka shi al'aini yake cewa hadisin da muka karanta a baya ya nuna cewa Sayyidina Umar Kusan gaba ɗaya Sayyidina Uthman kusan gaba ɗaya ya canza masallacin, ba wani guri ya canza ya bar wani ba. Saboda haka meye na cewa wani ɓangare ake nufi? Kawai gaba ɗaya ya canza. Maganar cewa wani ɓangare ba duka ba, wannan ba haka take ba. Shi in ji Badruddin al-Aini. Saboda haka yake cewa wannan maganar da shi Ibn Hajar yake yi magana ce ta mutumin da ba shi da lura kuma baya tsayawa ya kalli abu daidai yadda yake, ya dai kukushe shi. To Ibn Hajar a cikin littafinsa Intiqadul I'tirad, akwai littafinsa Intiqadul I'tirad wanda ya bi guraren da shi Al'aini ya yi masa diran mekiya, ya bi su ya tara su a guri guda ya yi littafi shi ma yana masa martani. To da ya zo kan wannan gabar, Ibn Hajar bai warware abin da Al'aini ya faɗa ba, sai dai ya koka da cewa Al'aini yana zaluntarsa, yana ta ya ce zai zauna ya sha wahala, ya tattara abubuwa, ya rubuta, ya cika dare ba bacci, ya gaji, amma in ya zo tattara mutumin nan in ya zo sai ya sace abubuwan da na faɗa, ya nuna shi ya tattara, shi ya yi bincikensa, kuma ni ya zo yana zalunta ta. To a nan ne ma yake faɗar cewa wannan hadisin da za mu karanta, wannan hadisin da muke karanta, man bana lillahi masjid, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, bana Allahu lahu mithluhu fil janna, ce sai da yi wata kusan wata guda yana bibiyar hadisi, wannan hadisin wata guda ya akan sa. Mu kuma gashi wataƙila a zama ɗaya za mu gama. Ya ce to na yi wata guda ba bacci, din na wahalar da kaina, ka zo ka saci abin da nake, kuma daga baya ka zo kana cewa ka ci gara nan, ka ci gara, har ma kana cewa ba na ganewa. Dan shi magana da ta masa zafi cewa fa hadha kalamu man lam yata'ammal wa yatasarraf fi ghairi wajhin. Ce mutum wannan magana ce ta wanda baya tsayawa ya tunani kuma yana fagamniya cikin abubuwansa baya. To wannan shi masa ciwo har ya faɗi waɗannan maganganu. A wannan gurin da Al'aini ya bi Ibn Hajar ya masa gyara, akwai wani malami da ake kira Sheikh Muhammad Abdurrahman Al-Busiri, ba Al-Busiri ba mai waƙa ba, ba kuma mai hadisi ba. Wani Al-Busiri shi na dan baya-baya ne, tunda 1935 ya rasu. To yana da wani littafi sunan shi Al-Mubtakaratul La'ali wa Durar fil Muhakamati bayna Al-Aini wa Ibn Hajar. Wato shi ya tattara wannan wato ɗauki ba daɗin da Ibn Hajar da Al'aini ya ta yi da Ibn Hajar, sai ya tattara ya littafi guda, sai zama kamar alƙali tsakaninsu. In ya kama magana wannan, ya kama magana wannan, sai ya shiga shi kuma ya hukunci a tsakaninsu. To amma na ga wannan gurin bai kawo shi ba, wanda yana daga cikin gurare da ya kamata a ce ya kawo. Yake cewa hina bana masjidan nabiyyi sallallahu masjidan rasuli, masjidan rasuli haka aka kawo shi da alif da lam, masjidan rasul, masallacin manzo. Ibn Hajar ya ce haka duk yawancin nusakh, wato kofi-kofi na Sahih Bukhari yake, amma a ruwayar Alhamawi da Alkushmihani ya zo masjid rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo da wannan masjid rasulillahi sallallahu, amma yawancin kofi na Sahih Bukhari yadda yake masjidin rasul. Yake cewa qala innakum akthartum, yake cewa kun yawaita, kun yawaita, amma anan an shafe al-maf'ul din saboda me? Saboda duk wanda zai karanta zai gane akthartum me, akthartum min al-inkar, kun yawaita cece ku ce da inkari cewa ya zan yi haka, ya zan yi haka, ya zan yi haka. Wannan yana nuna maka a shugaba inda shugaba ne, duk gaskiyarsa da amanarsa da adalcinsa duk tsarkinsa, inda shugaba ne to sai ka samu akwai waɗanda za su riƙa cece ku ce akan wasu ayyuka. An ce a daidan wani karkatar wani, a daidan wani karkataccen wani. Saboda yayin da zai ce abu kaza za a yi, wani kuma zai ga ba shi ya kamata a yi ba. Saboda haka duk wanda Allah ya ba wa shugabanci dole sai ya yi haƙuri. Babu wani shugaba da bai taɓa gaban shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya kai shi adalci, amma a lokacinsa zai yi rabo a ce ya yi adalci, wasu su ce bai yi adalci ba, wasu kuma in sun yi kara su ce ka yi adalci. To kaga ashe duk wani shugaba dan an yi maganganu a kansa kada ya ɗauka cewa wannan wani abu ne shi, saboda haka ya ji cewa shi zai yi shugabanci amma kowa sai dai ya ba masa. Wannan ba a taɓa samun haka ba. Ce shi shugaba ne amma so yake ji kowa ya buɗi baki yabansa zai yi. Wanda ya ce zai samu haka to ya ɗora wa kansa abin da ba zai yiwu ba.
Wannan gini na Sayyidina Uthman da yawa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da yake mashhuri a gurin masana tarihi, masana sirar magabata, sun ce a shekara ta 30 ne bayan hijira, shekara ta 30 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine mashhuri. Amma akwai wani ƙaunin da yake cewa a ƙarshen halifancinsa ne, wato ƙarshen halifancinsa. An san cewa Sayyidina Uthman an kashe shekara 35 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sun ce a wannan shekarar ta ƙarshe ne ya sake yin wannan ginin, kamar yadda ya zo a cikin littattafan siyar. Al-Harith ibn Miskin ya ruwaito daga Ibn Wahab daga Malik. Malik ibn Anas yake cewa Ka'abul Ahbar, Ka'abul Ahbar wani ne daga cikin Yahudawa da suke Yaman, kuma cikin malaman Yahuda da suke Yaman, amma ya musulunta daga baya. Ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riski jahiliya, ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai musulunta ba sai a lokacin halifancin Sayyidina Abubakar, wasu sun ce halifancin Sayyidina Umar, sai a lokacin ne ya musulunta. Bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma kuma ya yi ruwaya daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yana daga cikin malamai a lokacin da yake addininsa na Yahudanci, daga baya musulunta ya zo na ya zauna a Madina. To shi Ka'abul Ahbar ya yi karance-karance, shi yasa wasu daga cikin sahabbai sukan zauna takwashinsa don su ji labarurrukan Banu Isra'il. Wa Abubakar Banu Isra'il, Annabi ya ce hadithu an Bani Isra'il wala haraj. To sukan zauna su jijji wasu abubuwa da suka gabata wanda su a matsayin shi na malami daga cikin addinin Yahudu suka kakkaranta a littattafansu. To shi ne lokacin da Sayyidina Malik ibn Anas yake cewa lokacin da Sayyidina Uthman ya zo zai sake gina Ka'aba, afuna zai sake gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai shi Ka'abul Ahbar wannan malami sai yake cewa ni kwa na so a ce kada a gama aikin nan, fa innahu idza furiga min bunyanihi qutila Uthman, in an gama kashe shi za a kashe Usman. Malik ya ce fa kana kadhalika, sai kuwa haka ya kasance. To kaga wannan ruwayar tana nuna ƙarshen khalifancinsa ne kenan ya gina shi. Ibn Hajar ya ce tana yiwa a haɗa maganganun biyu, a ce ya fara tun a shekara ta 30 amma aikin ya tafi har zuwa kusan ƙarshen khalifancinsa. Wato ya fara daga shekara ta 30 ya ƙare a kusa ƙarshe-ƙarshen khalifancinsa. Ka'abul Ahbar tana yiwa ya faɗi wannan ko dai akwai wasu abubuwa da suka karanta a cikin littafansu wanda suke da kama da wannan, ko kuma Allahu alamu, amma da yayi wannan hasashen kuma abin ya kasance a haka, kamar yadda Imam Malik yake cewa fa kana kadhalika, sai abin ya kasance a haka. Shi yasa yan masu ƙoƙarin su ci mutuncin kowane daga cikin magabata suke cewa wannan ya nuna da hannunsa. Wai wannan tunda ya ce za a kashe shi kuma aka kashe shi din ya nuna da hannunsa, saboda haka sun gama plan, in ya gama su kashe shi. Ina jin wannan Abu Rayya, Mahmud Abu Rayya ya rubuta wannan a cikin littafinsa Al-Adwa ala Sunnah al-Muhammadiyya, cewa wannan ya nuna cewa da hannunsa a cikin kisan. To amma dai duk waɗanda suke wancan lokacin ba wanda ya fahimci haka, sai shi yanzu da ya zo ɗan jarida ya fahimci a nashi bincike ya gano haka. Amma su Imamu Malik su waɗanda suka zamanin Sayyidina Usman ba wanda ya fahimci da hannunsa, ba wanda ya taɓa tuhumarsa. Sai yanzu a cikin wannan ƙarnin aka gano waɗanda su bincikensa ya zurfi har suka gano cewa da hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Usman ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda shi yake nuna yana ƙara masa ƙaimi, yana ƙara bashi kuzari akan yayi wannan aiki, ƙara ƙarfin gwiwa akan yayi wannan aiki. Shine faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, man bana masjidan, man bana lillahi masjidan. Al-masjid yana da ma'ana biyu. Kalmar al-masjid a larabci tana da ma'ana biyu. Akwai ma'anarta da take gamammiya, akwai kuma ma'anarta da take keɓantacce. Akwai ma'anan khas, akwai kuma ma'anan am. Al-ma'ana al'am, gamammiyar ma'ana, shine dukkan wani gurin da ba a hana a yi sallah a gurin ba ana kiran shi masjid. Duk gurin da aka yadda a yi sallah to wani gurin ana kiran shi masjid da larabci, kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir Da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, wa ju'ilat liyal ard masjidan wa tahuran. Saboda kaga al-masjid anan ana nufin gurin da aka yadda ayi sallah a gurin. Wannan ma'ana ce gamammiya. To sannan akwai kuma ma'ana keɓantacciya, shine gurin da aka tanada, aka gina shi, aka tanade shi dan sallah, aka yi waƙafinsa dan a yi sallah. Wannan shi ake kira masallaci bi ma'anar khas. Saboda gurin da ba a gina shi ba, ko da ana sallah a gurin, ba sunan shi masallaci ba. In ba a gina shi ba, bai zama masallaci ba ko da ana sallah. Haka nan gurin da ake gina shi ake sallah, amma mai gurin bai ce ya yi waƙafinsa a matsayin masallaci ba, ba masallaci ba ne. Wani ya gina guri kuma zo ana sallah a gurin, ana sallah a gurin, ana sallah a gurin, ran da ya tashi sayarwa ba za a yi masa ɓaɓatu a ce ya zai sai da masallaci ba. Yana da iko ya sayar da shi, yana da iko ya kyautarsa, yana da iko ya rushe wani abu a gurin. Sai in ya sanya shi waƙafi, ya ce ga wannan na sanya shi waƙafi ne a yi sallah, to kaga ya koma wa annal masajida lillahi. To lokacin ya zama na Allah, ba shi da dama ya sayar, ba shi da dama ya bada shi kyauta, ba shi da dama ya rusa shi ya wani abu a gurin. Saboda haka sai ya zanto ginanne, kamar yadda Allah ya ce fi buyutin adina Allah an turfa, sai ya zama an gina shi, sannan kuma sai ya zan an aje shi waqfun lis-salati fi waqfun lillah, to sannan ya zama masallaci. To wannan shine ake kira al-masjid, amma da ma'anarsa keɓantacciya. A nan kalmar masjid an ciro ta da kalmar sujud ne. Me yasa? Saboda sujud, sujjada shine mafi ɗaukakar abin da mutum yake aikatawa, ayyukan sallah, ba maganganun sallah ba, ayyukan sallah. Sun sallah akwai al-aqwal, akwai af'al, akwai maganganu. To mafi girman maganganu su ne karatun alqur'ani. To sannan akwai sujjada, akwai ayyuka kuma irin tsayuwa, ruku'u, sujjada da sauransu. To sujjada ita ce ashrafu af'alis salah, domin a lokacin bawa ya fi kusa da ubangijinsa. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, wasjud waqtarib. Saboda mai sujjada ya fi kusa da ubangijinsa. Duk da wasu suna cewa afdalu af'aliha al-qiyam, suna cewa al-qiyam, ce afdalu salati tulul qiyam, kamar yadda zo cikin wani hadisi. Wasu suna ce tsayuwa saboda anan ne ake karanta maganar Allah. Amma wasu suna cewa sujjada ce saboda a lokacin ne bawa ya fi kusa da ubangijinsa. To shi yasa sai aka tsago sunan masallaci daga kalmar sujudi, ake cewa al-masjid. Wannan Badruddin Zarkashi ya faɗi wannan a cikin littafinsa I'lamus Sajid bi Ahkamil Masajid, I'lamus Sajid bi Ahkamil Masajid, shafi na 28, yake cewa kasancewar ashrafu af'alis salah, as-sujud ashrafu af'alis salati liqurbi al-'abd min rabbih, ushtuqqa ismu al-makan min faqila masjid. Kasancewar sujjada ita ce tafi daraja a cikin ayyukan da bawa yake yi, tafi matsayi. To daga nan aka tsago sunan masallaci ake kiransa masjid, amma ba a ce da shi marka ba ko marka, ba a kira shi da sunan ruku'u ba. Sannan daga baya al'urf, abinda al'ada ta gudana, aka keɓance maka masallaci da gurin da aka tanade shi domin yin salloli biyar, gurin da aka tanade shi domin yin salloli biyar. Saboda shi ya zama shine masallaci. Yake cewa saboda al-musalla, wurin da ake yin sallar idi misali, bai shiga ciki ba. Wurin da ake haɗuwa a sallar idi, wani baya ciki, ce ba za a bashi hukuncin masallaci ba. Haka nan gurin da aka gina don karatu kawai, ko don a haɗu a yi ibada, ma ba don sallah ba, kamar ribat, wurin da ake ribat ko gurin da suke makaranta ce, to wannan an tanade ta ne don wannan, ba don sallah ba. Ko da ko ana sallah a gurin, ana haɗuwa, ana jami'a gurin, ba za a kira shi masallaci ba. Ya ce man bana lillahi masjidan, ko man bana masjidan, ko akwai lillahi, ko man bana masjidan, man bana masjidan, wanda ya gina masallaci. A nan an kawo masjidan na kira dan ya nuna kowane masallaci ya shiga, shine suke ce at-tankir lishiyo, dan ya shiga cikin kowane irin nau'in masallaci. Don haka babba ya shiga, ƙarami ma ya shiga.
Akwai ruwaya ta Anas ibn Malik a cikin Sunan Tirmidhi, Jami'ut Tirmidhi, da sanadi mai rauni, wanda ta zo da take nuna cewa masjid a nan duka wani masallaci, kowane masallaci da aka gina dan Allah ya shiga. Cewa man bana lillahi masjidan sagiran kana aw kabiran bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina masallaci dan Allah, ƙarami ne ko babba ne, bana Allahu lahu baitan fil janna. Wannan hadisin Anas ne a cikin Jami'ut Tirmidhi, amma a sanadinsa akwai Abdurrahman Maula Qais wanda majhul ne. A ruwayar Ibnu Abi Shayba, ruwayar Ibnu Abi Shayba a cikin Al-Musannaf na shi wannan hadisin da muke karantawa, wanda ya zo ta hanyar Mahmud ibn Labid an Uthman, cewa man bana masjidan walau mahfasa qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna, walau mihfasa qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda duk ya gina masallaci, ko da kuwa kamar shekar tsuntsun nan bainu, an san tsuntsu bainu ko? Wanda ake kiran shi ba'u ko tsada. To wanda ya gina masallaci da bai fi wato shekar wannan bainu din ba, to Allah zai gina masa gida aljanna. To kaga wannan ya nuna kenan ko mun kankantarsa. A wannan ziyadar, ƙarin wannan walau mihfasa qatat, ya zo a cikin ruwayar Ibnu Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Musnad da kuma littafinsa Al-Musannaf, ta hanyar sa Ibnu Hibban a cikin Sahih da Al-Bazzar a cikin Musnad suka fitar da hadisin daga Abu Dharr Al-Ghifari radiyallahu anhu, kuma marwaitansa dukkan su thiqat ne. Haka nan ya zo a cikin Musnad At-Tayalisi da Ibnu Abi Shayba da Musnad Imam Ahmad da Musnad Al-Bazzar da wasu daga cikin malaman hadisi ta hanyar hadisin Abdullahi dan Abbas, amma bai inganta ba, sanadinsa yana da rauni sosai, domin a cikin sanadinsa akwai Jabir ibn Abdullahi al-Ju'fi wanda malamai sun illanta shi. Hakanan At-Tabarani ya ruwaito shi a cikin Al-Mu'jam al-Awsat daga hadisin Anas da Ibn Umar, shi ma kuma yana da rauni. Hakanan Abu Nu'aym shi ma ya fitar da shi ta hanyar Abu Nu'aym ya fitar da shi ta hanyar Sayyidina Abubakar, hadisin Sayyidina Abubakar, shi kuma sanadinsa yana da rauni sosai. Ibn Majah da Ibn Khuzaima sun fitar da shi ta hadisin Jabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana masjidan, man bana lillahi masjidan kamafhasi qatatin, kamafhasi qatatin aw asghar, wanda duk zai gina masallaci dan Allah kamar gidan tsuntsun nan bainu ko kuma ba'u ko ma ƙasa da haka, kuma wanda ya fi mafi ƙanƙanta da haka, Allah zai gina masa gida aljanna. To kaga wannan ɗan tsuntsu da yake ɗan yin gida da bai wuce inda zai yi ƙwansa ba, kaga ba maganar ta masallaci irin wannan a zuwa yi sallah ciki. Ba wanda zai gina masallaci ce ga wani masallaci nan kamar gidan bainu, ɗan tsuntsu ne ɗan ƙanƙani, a ce ka gina irin gidansa a ce a yi sallah. Saboda haka malamai suka ce abinda ake nufi a nan almubalaga, ana nufin mubalaga, wato komai ƙanƙantarsa, kawai abinda ake nufi kenan, komai ƙanƙantarsa. A ruwayar Jabir za ta nuna haka, da ya ce kamafhasi qatatin aw asghar, ko ma bai kai gidan tsuntsun ba. Kaga dai abin da za ka fahimta anan ba ana nufin ka zo ka yi masallaci da ba mai iya shiga ya sallah a ciki ba. A ana nufin dai in kai masallacin da za a yi sallah a ciki, ko mun kankanta sani, kana da wannan ladan. Wasu suka ce a'a, ana nufin ɗan ƙanƙanin kamar shi ɗan gidan tsuntsu ɗin. To ya za ku ce kamar ɗan gidan tsuntsu, ta ya za a suka ce eh, ana nufin ba wai ana nufin ya gina ba, a ce ya ɗan ƙaro masallaci ko da ɗan taƙi ne kamar wannan ɗan, to shi ma kawai ya shiga. Suka ce kawai a ɗauke shi a haka. Ce ko kuma ana nufin mutane da yawa su haɗu su gina masallaci, da za a ce a rarraba wa kowa ɗan abin da yake nashi a cikin masallacin, ba zai wuce ɗan kamar wannan ɗan gidan tsuntsun ba. To shi to suka ce wannan abin da ake nufi kenan. To sai dai kalmar bana ita ba kaga ba yana nufin ka gina masallacin, Ba wai ka ƙaro wani guri daga masallacin ba. To shine dai abinda dai yawa malamai suke cewa abinda ake nufi anan mubalaga ake nufi. Wasu suka ce ta yiwu ana nufin ko da ɗan gurin, tunda gurin da zaka sa goshin ka kai sujjada ai ba zai wuce wannan ɗan gurin tsuntsun ba. Amma kalmar bana tana nuna haka. Musamman ma akwai hadisin Ummu Habiba, akwai hadisin Ummu Habiba da yake cewa da yazo da lafazin man bana lillahi baitan. Kaga kalmar baitan tana nufin ba tana nufin wannan ɗaya shekar ba, tana nufin ɗaki sosai, gida sosai wanda za a iya sallah a cikinsa. Wannan Sammoya a cikin fawaid ɗinsa ya fitar da wannan ruwaya da isnadi hasan. Hakanan a ruwayar Ibn Umar a cikin Sunan Ibn Majah ya ce man bana masjidan yuzkaru fihi ismullah, wanda ya gina masallaci ana ambata sunan Allah. Kaga ba zai yi wa dan gidan tsuntsu a shiga ambata sunan Allah a ciki ba. To duk wanda yana nuna maka cewa wancan ka mafhasi qata din ana nufin mubalaga wajen nuna cewa kakkare na abin da kake da shi wajen ba da gudunmawa a harkar ginin masallaci. Haka na Imamu Ahmad da Ibnu Abi Asim a cikin Kitabul Ahad wal Mathani da Tirmizi da Nasa'i sun fitar da hadisin Amr ibn Abasa. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake man bana lillahi masjidan liyuzkara Allahu azza wa jalla fihi bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda duk ya gina masallaci dan Allah, dan a ambaci sunan Allah a ciki. Kaga wannan ma ya nuna maka shi wancan da aka yi misali da da dan gidan tsuntsu ba ana nufin gidan tsuntsun ba, ana nufin kankantan masallacin, wato ko da ƙarami ne wannan babu matsala mutum zai sami. Sau haka Ibnu Hajar yake cewa to duk wannan yana nuna cewa al-muradu bil masjid al-makan al-muttakhadh la mawdi'u as-sujud faqat. Ana nufin gurin da aka riƙe shi dan ayi sallah, ba wai kawai ana nufin gurin sujjada ba. Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman ya fitar da ruwaya daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, wanda ya gina masallaci Allah zai gina masa gida a aljanna. Sai Aisha ta ce ya Nabi Allah, wa hadhihi almasajid allati tusna'u fi tariqi Makka, yaya waɗannan masallatai yadda muke wucewa ana yin su a hanyar zuwa Makka, wato 'yan masallatai ne ƙanana ƙanana haka da ake yi saboda matafiya in sun zo su tsaya su yi sallah, to su ma suna ciki? Annabi ya ce wa tilka, su ma suna ciki. To wannan yana ƙara nuna maka cewa masjidan da annabi ya ce yana nufin kowaɗanne masallatai. A ruwayar haka nan ya zo a cikin ruwayar Tabarani a hadisin Abi Qirsafa, dukkaninsu kuma Ibnu Hajar ya hassana isnadinsu. Ya ce yabtaghi bihi wajha Allah, ya gina masallaci yabtaghi bihi wajha Allah, yana nufin fuskar Allah da shi, wato yana nufin neman samun yardar Allah da wannan. A wannan ma'anar yabtaghi bihi wajha Allah ana nufin ikhlasi, yayi ne dan Allah ba yayi ne dan riya ba. Wannan shine abinda kalmar yabtaghi bihi wajha Allah. Ibn Hajar yana cewa wannan jumlar shi kansa Bukair ibn Abdullah ibn al-Ashaj da aka ruwaito hadisin bai tabbatar cewa tana cikin lafazin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya kawo ya zo da kalmar da take nuna ina tsammanin ya faɗe ta, hasibtu annahu qala yabtaghi bihi wajha Allah, sai ya kawo shi da ziga da take nuna tsammaninsa an faɗi wannan yabtaghi bihi wajha Allah. Ibn Hajar ya ce duk a iya bincikensa, kamar yadda muka ce ya yi wata guda yana bibiyar wannan hadisin da hanyoyinsa, wata guda cir ya yi ba dare ba rana. Yake cewa ba inda na same ta haka sai a wajensa. Yake cewa ita ce ta zo da wannan, amma duk waɗanda suka ruwaito hadisin daga Uthman abinda suke cewa man bana lillahi masjidan, anan kuma ce man bana masjidan, a can kuma man bana lillahi masjidan. To kaga kalmar lillahi daidai take da yabtagi bihi wajh Allah. To kaga shi a ruwayarsa tunda bai sa lillahi ba, akwai buƙatar ya kawo wani abin da zai nuna dan Allah aka gina. To saura ka sauran kuma duk da suka ruwaito hadisin cewa suke man bana lillahi masjidan.
Amma da ma'anar lillahi masjidan da yabtagi bihi wajha Allah, duk ma'anar su ɗaya. Shi yasa Ibn Rajab a cikin Fathul Bari yake cewa abin da ake dai nufi a nan gaba ɗaya ana nufin ikhlasi, ana nufin a samu ikhlasi, domin ikhlasi shine sharaɗin samun lada na dukkanin ayyuka. Kowane aiki mutum zai yi sai ya yi shi dan Allah, ya tsantsanta aikin nan dan Allah, sannan ya samu ladansa. Domin annabi ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Dukkan ayyuka suna tabbata ne da niyya, kuma kowane mutum na samun sakamakon niyyarsa ne. Kuma ginin masallatai yana daga cikin ayyuka, shi ma ya shiga cikin al'amal, innamal a'mal, shi ma wannan amal ne, saboda haka shi ma yana buƙatar ikhlasi. Ce don haka idan abin da zai sa shi gina masallacin shine ibtigha'u wajhillah, neman yardar Allah, to shine hasala lahu al-ajr, hasala lahu hadha al-ajr, sai ya samu wannan ladan. In kuma abin da zai sa shi ya gina shine ar-riya, dan a gani, was-sum'a, dan ya riƙa faɗa ana yaba masa, awul mubahat, ko ya alfahari, wanda ya gina shi zai gina da wanda ya fi nashi, fasahibuhu muta'arridun li maqtillah, wanda duk yake irin wannan to yana kai kansa ne ga fushin Allah, yana kai kan shi ne ga uƙubar Allah. Ce kasa'iri man amila shay'an min a'malil birri yuridu bihi dunya, kamar wanda zai sauran ayyuka ne kuma yana yin su dan duniya. Ce kamar salla yura'i, yayi sallah yana yi dan a gani, aw hajja yura'i, ko yake hajji domin riya, aw tasaddaqa yura'i, ko yake sadaka domin riya. Sai dai an rawaito daga Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi, ɗaya daga cikin tabi'ai, ɗaya daga cikin ƙananan tabi'ai. Shi Qatada yana cewa kullu bina'i riya'in fa huwa ala sahibihi la lahu illa man bana al-masajida riya'an fa huwa la alaihi wa la lahu. Ce duk wani ginin da mutum zai yi na neman lada amma ya yi shi dan riya, to zai zama masa zunubi, ba zai zama masa lada ba. Fa huwa alaihi la lahu, in ji Qatada, ya ce amma banda masallatai. Shi wanda zai gina masallaci dan riya, Qatada ya ce fa huwa la alaihi wa la lahu, saboda haka zai tashi shi ba mai laifi ba, shi ba mai lada ba. Wato zai tashi haka nan dai fankan fayau ba komai, shi ba a rubuta masa alhaki ba, shi kuma ba a rubuta masa lada ba. Wannan Ibnu Abid Dunya a cikin littafinsa Qisarul Amal, cikin littafinsa Qisarul Amal a cikin rawaito wannan daga Qatada, kuma salsalarsa ingantacciya ce. Ai Ibnu Rajab yake cewa wannan maganar akwai abin duba gaskiya, wato ba abin da za a sallama masa ba ne. Yace da a ce idan mutum yayi wato kamar shi Qatada ya lura cewa idan kai masallaci ai abu ne da za a zo a yi sallah, mutane za su amfana da wannan, za a yi sallah, za a yi karatun alkur'ani, za a yi darasi, za to ko mariyar ne ka je ka gina, ka je ka gina, mutane za su amfana. Saboda haka kai ba ka samu lada ba, amma kuma za ka cutu dan kai wannan ba. To shi ne shi Ibnu Rajab yake ce masa inda a ce wannan ake dubawa, wato ana duba idan aiki wanda mutane ne za su amfana, mutum ko yayi riya ba za cutu ba. Ya ce to da ba a yi wa malamin da ya yi ilimi ya karantar da mutane dan riya da ba a masa azaba ba, ko ya karanci Qur'ani ya karantar dan riya da ba za a masa azaba ba, ko ya je jihadi ya yi jihadi amma dan a ce a jarumi ba za a masa azaba ba, ko kuma ya yi sadaka dan riya da shi ba za a masa azaba ba. Gashi kuma ya zo a cikin hadisin Abu Huraira cikin Sahih Muslim, su ne awwalu man tusa'aru bihim an-nar, su ne farko wanda za a rura wutar jahannama da su. To kaga ashe dan ya zan an-naf'ul naf'ul amal muta'addi yana kaiwa ga wasu, wannan ba zai hana in mutum ya yi riya a ciki ba Allah ya kama shi da wannan. To in mutum kuma ya gina masallaci, shi bai kawo wani abu ikhlasi ba, bai kawo wani abu riya ba, shi ne kawai ya zo ya gina muku masallaci, to shi ya yake? Za a ba shi lada ko ba za a ba shi lada ba? Shi dai ya kawo, shi bai kawo wani abu wai wani ban Allahu lahu janna baitan fil janna, shi dai kawai dai ya ga mutanen nan suna sallah a rana, kamata a musu dan gina musu masallaci, kawai yazo ya sa aka gina ya tafi ya sabon sa, ba ruwansa da wani tunanin to za a ba shi lada ko ba za a ba shi lada ba. To akwai maganganu biyu na salaf, wasu ce za a ba shi lada, wasu ce a'a ba wani lada da za a ba shi, wa inna ma likulli imri'in ma nawa.
Abinda aka ruwaito daga Al-Hasan al-Basri da Muhammad ibn Sirin cewa yuthabu ala a'malil birri wal ma'ruf bi ghairi niyya lima min an-naf'i al-muta'addi. Duk mutumin da zai yi aiki na alkhairi amma bai haranto da wata niyyar lada ba, sai dai aiki ne na alkhairi da mutane za su amfana, su waɗannan daga cikin magabata suna ganin za a iya bashi lada akan wannan, suna ganin za a iya bashi lada akan wannan saboda amfanin da ya kai ga wasu. Ibn al-Jauzi yana cewa man kataba ismahu ala al-masjid alladhi yabnihi kana ba'idan min al-ikhlas. Duk mutumin da zai gina masallaci kuma ya ce a sa sunana, su ne sunana a masallaci, ya ce to wanda sun yi hannun riga da ikhlasi. Ya gina masallaci ce to a sa sunana, ce to wanda ya yi hannun riga. To in ya ce a sa sunan baban shi fa, to sa sunan baban shi shin ba zai zanto kamar yana iya nuna shi ne mai aikin ba, tunda watakila baban nashi ya rasu. Kaga dole inda sunan babansa ne za a ce a wannan ai shi ai wane ne ya gina masa, ai wane ne ya gina. Kaga dai labarin dai shi ya aikin zai riƙa yawo saboda sunan baban shi ake gani. To wanda ya gina kuma aka biya shi aikinsa, ya zo ya aikin gina masallaci aka biya shi, shin zai samu lada? Shi aiki yake yi ana biyansa. Za mu iya cewa ba ya da ikhlasi, don haka ba shi da abin nan. Akwai hadisi a cikin as-sunan, Sunan Abi Dawud da Sunan An-Nasa'i da Ibn Majah, haka nan Darimi ya fitar da shi, haka nan Imam Ahmad ya fitar da hadisin. Annabi yana cewa, hadisin Uqbah ibn Amir ne, annabi yake cewa inna Allaha yudkhilu bis-sahmi al-wahid thalathatan al-janna, sani'ahu al-muhtasib fi san'atihi war-rami bihi wal-mumid bihi. Wato kibiya ɗaya Allah yana shigar da mutane uku aljanna da ita. Kibiya ɗaya da aka abin nan, da maƙerin da ya ƙera ta yana tunanin a yi amfani da ita a samu lada, a yi amfani da ita wajen jihadi, wajen ɗaukar kalmar Allah, kaga shi ya ƙera ta. Sannan sai arrami wanda ya karɓa ya je fagen yaƙin ya yi harbi da ita. Sannan kuma almumidda, wanda shi watakila shi ya je ya sayo ya bayar taimako, ya je ya sayo daga gurin wannan maƙerin ya kawo. To kaga wannan shi ya ƙera, wannan shi ya sayo, wannan kuma shi ya yi harbin. Annabi duk Allah ce, annabi ya ce duk za a shiga da su aljanna. To kaga cewa da aka yi almuhtasiba fi sana'atihi, wato yayi yana wannan sana'ar dan ya taimaka wa mujahidai, yana sana'ar ƙira abin nan, amma kuma ana zuwa ana karɓa abin nan. Kaga da aka ce almuhtasiba fi sana'atihi a'ammu min an yakuna bi ujra aw bi ghairi ujra. Zai yiwu yayi ya bayar, zai yiwu kuma ya karɓi ladansa. Saboda haka duk zai shiga. In muka dubi wannan sai muga kenan wanda zai zo ya aikin ginin masallaci, idan ya sa ikhlasi a cikin aikin, bai yi ha'inci ba, bai cuci masu aiki ba, bai yi ƙwange ba, bai yi zira ba, da dinga lissafi ba daidai ba, ko a bashi aiki ya ƙi mai kyau, a'a ya tsaya ya ƙura a dakarsa, ya yi aiki kuma da gaskiya, ko da ana bashi ladansa, wannan zai shiga shi ma ya samu lada gwargwadon aikinsa. Amma in ya shiga da niyyar yadda zai ɗan cuci masu aikin masallacin, to wannan kaga sai dai ma dai a shaƙo shi ranar gobe kiyama domin ya bayar da abin da ya cuci jama'a a cikin wannan aiki. Ana cewa lokaci ya ko? To, shin wannan ladan mutumin da ya sayi fili ya bayar zai shiga ciki shi ma? Wanda ya sayi fili ko kuma ya sayi fili ya zagaye amma ba shi ya gina ba, zai shiga ciki ko ba zai shiga ciki ba? Zai shiga ciki, zai shiga ciki. Da wanda zai yi umarni a yi shi ma zai shiga ciki. Idan muka duba za mu ga Sayyidina Usman Ba shi ne zai je ya yi ginin da kansa ba, ai umarni zai sa a yi, sawa zai yi a yi, amma ya sa ya jingina hadisin zuwa gare shi, ce man bana akan shi ne ya yi, saboda haka zai iya shiga cikin wannan abin nan ɗin. To ina ga lokaci yayi. Akwai magana akan bana Allahu lahu mithlahu. Me ake nufi da mithlahu? In kai masallaci dan ƙarami, irin gidan ƙarami, za a maka aljanna. In kai babba, a maka babba. In kai ɗaya, a maka biyu, a maka ɗaya kai ma. In kai biyu, a maka biyu. Mislahu abin da ake nufi kenan, ko kuwa a'a, akwai abin da ake nufi a nan? Ina ga dole mu haƙura, sai dai karatunmu na gaba. Abin da muka faɗa na daidai, Ubangiji ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.